Kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Haruna Akara ɗaya daga tashar Pass TV Hausa. Wannan zaka muku shiri na musamman. Wannan gagarumin shiri na gangamin jam'iyyar PDP na mutum kimanin mutum miliyan 2 a jihar Kano, wanda za a yi shi daga gidan mai martaba Sarkin Kano zuwa titin Haɗejar, wato ofishin jam'iyyar PDP na jihar Kano, wanda za a yi 18 ga watan Disamba. A wannan ne yasa shugabancin jam'iyyar PDP ya kaddamar da 'yan kwamitoci wanda za su gabatar da wannan gagarumin gangami da za a yi. National Youth Vanguard ita ce ta shirya wannan gagarumin gangami ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Bala Aboki. Don haka ba su ga ta zama ba, suke ta zagayawa wajen shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Kano. Wani yasa aka kawo ambasada Aminu Bashir Wali ziyara, kuma aka gabatar da wannan 'yan kwamitoci a gabansa, kuma aka yi bayani daban-daban daban yadda za a gudanar da wannan aikace-aikace a wannan gangamin tattaki da za a yi. Ga dai kaɗan daga cikin yadda wannan shiri ya gudana a wannan lokaci. A sha kallo lafiya.
Sannan mai presentation certificate of national patronship kafin wannan lokacin, kuma muna jin daɗin abin da kake yi ba a Kano kawai ba, a Najeriya baki ɗaya. A daidai wannan lokaci, Your Excellency, zan yi amfani da wannan dama in gabatar gaba kowa ya gabatar da kanshi kafin in ya so mu miƙa kwamitin da yake.
Kabir na Annabi daga ƙaramar hukumar Nasarawa, mazaɓar Gigimi.
Assalamu alaikum, Your Excellency. Sunana Muhammad Yaro, ni ne Committee on Transport daga Yobe.
Daga Yobe. Yobe.
Assalamu alaikum. Sunana Bashir S. Jindo. Ni ne Contact Committee, National Youth Vanguard, PDP.
Assalamu alaikum, sunana Sala Habib, Local Government Tarauni, Deputy Welfare.
Assalamu alaikum, sunana Shafa'atu Rabi Ma'azu, Local Government Nasarawa Local Government Healthcare Committee.
Assalamu alaikum, sunana Rukayya Garba, Local Government Gezawa, ni ce member Women Mobilization.
Assalamu alaikum. Sunana Jummai Ilyasu, ni ina wakiltar yare-yare na jihar Kano. Kristoci ne, Kristanci ina kira ni ce woman leader nasu, ina zama a nan Nasarawa.
Assalamu alaikum. Sunana Nusaiba Bala Muhammad, memba ce healthcare.
Assalamu alaikum, sunana Marakisiya Sani Rano daga Nasarawa Local Government, ina cikin Publicity Committee. Member.
Excellency, I'm the Director General Project Rescue Nigeria Team. Your Excellency, wannan kaɗan ne daga cikin mutanenmu makusanta, saboda mutanen sun zo daga nesa-nesa, shi yasa muka ce su wuce gida, mu mu zo mu wakilci. So a cikin team ɗin nan akwai healthcare support, healthcare team. Healthcare team nan saboda tafiya ce za mu yi babba, za a samu injuries ba mamaki, ko ciwon kai ko ɗan wani zazzaɓi ko wani ya faɗi saboda ko sanyi ko wani abu. To mun tanadi magunguna da duk yanda za a yi a kasance an yi wannan. Akwai security committee wanda izinin Allah wanda muka ba Barista Zakar Wali, shine jagoran wannan security committee. Ni ne still secretary ɗin shi a wannan security committee. Akwai shi Magaji Mai Karama, saboda wannan is two of the very very important committee, saboda ɓangaren security da ɓangaren ainihin lafiya, Your Excellency. Sannan akwai kwamitoci daban-daban wanda za mu kawo maka sunayen kowa da kowa da komai na kwamitin a rubuce a tsare, saboda dole mu kawo wannan. Wannan shine zai baka insight na duk wasu abubuwa da entire blueprint na abin da muka shirya. Excellency, a daidai wannan lokacin zan gayyaci ainihin ita Deputy Welfare domin ta kawo mana gold medal da muka zo da shi domin mu rataya maka, Your Excellency, as a symbol na appreciation namu da kuma respect for you, Your Excellency. Shi gold medal ɗin, Your Excellency, shi yana ɗauke da hotonka da kuma hoton jam'iyya, saboda wannan yana nufin cewa symbol ɗinka ne. Ku ne kuka haɗa jam'iyyar PDP tun farko, ku ne kuma kuka tsaya a jam'iyyar PDP, kuma in Allah ya so ya yarda da abin da kuka zo da shi shine abin da ɗan Najeriya yake so ya yi. Allah ya saka da alkhairi.
Zan gayyaci ita publicity ta kawo mana frame da muka zo da shi. Your Excellency, abin da aka ce shine People's Democratic Party National Youth Vanguard ba ma na jihar Kano ba. Domin a matsayinka na national patron ɗinmu, takarar gwamna na gari, muna kuma tare da ainihin ɗan takarkaru na majalisar jiha da tarayya da sanatoci ne Allah ya yarda. Wanda maganar da ake yi, kowa ƙoƙarinsa ya zai iya ci garinsa. Jihar mu ita ce jihar Kano. Ya sa mun dawo jihar Kano sai mun ga yadda muka ƙarasa. Da izinin Allah, Your Excellency, wannan tattaki da za mu yi za a fara shi ne a Kano a cikin wannan Disamba ɗin nan in Allah ya yarda kafin Christmas. Daga nan za mu je Enugu, daga Enugu za mu je Lagos, sannan za mu yi a Bauchi, za mu yi kuma a Rivers da izinin Allah. Wannan abin da muke so mu yi shine muna so mu nuna wa mutane cewa structure mu tana ko'ina, sannan kuma jam'iyyar ita ce muke yi, kuma in support of our party muke yin ko me za mu yi. Domin in muka yi jam'iyya, mun yi kowa da ya samu tikitin jam'iyya.
Tana nan a Kano kuma babu wata jam'iyya da ke gabanta. Na san mun sami rigingimu iri-iri nan da shekara 6 ko 7, ba abin da muke banda rigima a cikin jam'iyyar PDP. Da yawa an ɗauka cewa irin za mu haƙura mu bar ta ba. To amma kamar yadda ya faɗa, ban ga wanda zai zo ya kore daga jam'iyyar PDP ba. Dan da ni da Rimi da Gangala a nan ɗakin da muka kafa ta, ta Kano. Saboda haka ina muku godiya ta musamman, saboda duk wanda za su ɗauki wannan aiki kamar irin wannan, to sun sadaukar da lokacinsu da aljihunsu da duk wani tunani nasu akan wannan harka, don ba harka ce ƙarama ba. Kuma shi DG ɗin ina masa babbar murna cewa ko ba komai ya rawar gani a harkar tafiyar PDP, particularly a wannan shekara mai zuwa nan ta 2023. Dan duk shiga da fitar da ake yi, ana yin ta ne shirin zaɓe na 2023. Kuma na muna ganin yawancin wanda 'yan tafiya nan yawanci matasa ne, maza da mata. Ina muku murna cewa kun shigo harkar nan a kan lokaci. Jam'iyyar PDP da aka kafa ta, an yi ta ne saboda kowa da kowa, ba kowa haƙƙinsa. To, amma bayan tafiya mai nisa da muka yi, an gurɓata abubuwa daban-daban a cikin harkar jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP ta jama'a ce, kuma decision na jama'a shine decision na shugabanni. Ba mu taɓa cewa mun zo za mu ce sai abin da wani shugaba yake so shi za a yi ba, a'a, abin da jama'a suka ce suna so shine namu, mu shugabanni. Ina mataimakin Solomon Lar farkon kafa jam'iyyar, I was deputy national chairman na PDP back in 1998. Kuma na yi murnar ganin matasa da dama da lokacin na fara hayaniya ta shiga wannan harka ta siyasa, wataƙila ban fi shekarun ku ba. Kuma alhamdulillah, na yi takara shekara 40 da suka wuce a gwamnan jihar Kano. Amma komai akwai da lokacinsa. Saboda haka ni ba abin da zan ce ba shine in ƙara muku godiya, kuma ina bayan ku, ina tare da ku. Kuma duk abin da zan yi na in taimaka don a samu nasarar wannan effort da wannan project da kuka ɗauko, a shirye nake in ba da dukkanin irin gudunmawar da zan iya yi game da wannan project da aka ɗauko. Because in an samu an zama successful, an yi nasara akan wannan project, to ba wai Kano ba, duk Najeriya sai sun sara wa Kano. Kuma in jama'a ce, Kano ta fi, in banda Lagos ba inda suka fi Kano jama'a. Saboda haka tilas mu fito mu nuna cewa akwai 'yan PDP Ba ma za mu iya cewa ga adadin su a Kano ba. Kuma lokaci ya yi, duk wani mai hankali ya kamata ya juya ya san cewa mun taka rawar mu shekara 16 a jam'iyyar PDP. Waɗannan sun taka rawar su na shekara 7 ta 8 suke ciki. To mai hankali sai ya auna ya gani cewa shi kan harkar nan duk ma abin da ake faɗa game da PDP, to yau in ka dubi APC ba za ka iya ba comparison a ciki. Abin da muka yi mun yi saboda al'umma ne, kuma duk yawancin abin da ake cewa gwamnatin APC ta yi, yawanci dukkaninsu muka fara su, wasu su kawai sun ƙarasa ne, amma ba su da nasu tunani ko idea irin abubuwan da suka. Na misali ga simple thing kamar mobile phone. Alright? Babu revolution da ya samu a ƙasar nan irin shigo da mobile phone ƙasar nan. Mu muka shigo da ita. Lokacin ana ganin kamar abin nan zai yiwu kuwa, ba zai yiwu ba. An shigo da ita kuma alhamdulillah. Akwai abubuwa da dama waɗanda ba za mu koma muna ƙididdiga abun da mu muka yi lokacin da muke gwamnati ba. Ko da yake ni yawanci gwamnati na yawanci ina waje, ba na ƙasar nan. Ambassador ne United Nations da kuma na zauna a China. Amma duk da haka mun san irin abubuwan da muka yi, mun san irin damuwar da muka yi ga al'ummar ƙasar nan. Shi ne makasudin dalilin kafa jam'iyyar PDP, cewa soja sun ishe mu kama karya ake yadda suka dama suke. Da yawan mun fito mun yi harkar nan da tunanin muna gidanmu za a zo a ɗauke mu a tafi da mu. Amma duk da haka Allah ya kiyaye mun yi abin, kuma alhamdulillah muna alfaharin cewa PDP ta amfani ƙasar nan kuma ta nuna ƙasar nan yadda ake mulki. Na yadda abubuwa sun yi derailing a kan hanya. Amma in Allah ya yarda, Atiku Abubakar na aiki da shi, na san ko waye, na san abin da zai iya yi, na san abin da ba zai iya ba. Abin da zai iya shine ya kyautata al'umma. Abin da ba zai iya ba shine ba zai je a haɗa baki da shi don a cuci Najeriya ba. Saboda haka ina ƙara godiya gare ku, kuma ina kuma ƙara godiya ga shi Malam Ibrahim, irin gwagwarmayar da yake da shige da fita da yake don shirya wannan taro da ake, wannan march da ake magana. So ina, kamar yadda na ce, ina tare da ku kuma koyaushe shi gidan nan gidansa ne, kuma yau ya zama naku gida. Duk wani abu da ya taso, idan an san cewa zan iya cewa wani abu a cikin harkar da kuke yi, in taimaka muku one way or the other, a shirye nake in ga cewa na ba da gudunmawa ta a wannan. Saboda haka ina ƙara muku godiya, kuma na gode, na gode. Allah ya sa mu samu damar kyautata muku idan Allah ya kawo mu kan mulki. Kamar yadda nake gaya mutane, ni yanzu ɗan rakiya ne. Shekaru sun tafi. Dan wataƙila ba ko kusan kowannen ku na yi shekaru, na linka shi.
Gaskiya ne.
Dan dai shekara 81. So you can see cewa ni ɗan rakiya ne, irinmu irinmu. Kuma iyaye ne, kakanni ne. So ina muku fatan alheri, kuma za mu ci gaba da muku addu'a. Kuma Allah ya sa ku achieving the greatest heights a cikin rayuwa, cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, da kuma ku zama cewa kuna, you are proud cewa kun yi achieving wani abu in life kamar yadda mu namu shugabannin suka raine mu har muka zama abin da muka zama. Da wannan ina muku fatan alheri. Allah ya ba da nasara. Allah ya sa a yi wannan taro a yi shi lafiya, a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.